To fa wata sabuwa yanzu yanzun Yusuf Ismail ya yi kaca-kaca da Sheikh Daurawa don ya fito ya yabi wani mawaƙi. Shi dai wannan Yusuf Ismail yana daga cikin ɗaya daga ɗaliban babban malamin addini Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda kuma lalle shi ma Sheikh Daurawa an san ɗan Izala ne. To amma kuma wannan karan shi wannan matashi ya ce in dai magana ta gaskiya ne dole a fito a faɗe ta, ko yi ma Sheikh Daurawa daɗi ko bai mai Daurawa daɗi ba, inda ce haka kuma 'yan comment duk zagin da za su yi su ma su je su yi, comment yana buɗe, amma ita magana ta gaskiya dole a faɗe ta ko da wani lokaci. Yanzu Allah ya riga ya kawo mana sauƙi zuwan wa'innan kafafe na sada zumunta, inda za ka ga wanda kwata-kwata idan ba don kafafen sada zumuntan nan ba bai isa ma lalle a san shi a faɗin duniya ba. To amma sai ka ga sanadiyar kafafen sada zumunta sai ka ga mutum ya zo ya buɗe shafi, babban malamin addini wanda tun kafin a haife shi yake karatu kuma yake karantarwa, amma kuma sai ya zo ya gaggaya mishi baƙaƙen maganganu, wanda kuma yanzu idan da za a aje su ma a fagen ilimi su zo su fafata muƙabala akan abin da yake ƙalubalantar wannan malamin addini, to kwata-kwata ba zai iya ja da shi ba. To amma sanadiyar shafukan da muke da su yanzu na sada zumunta, musamman ma yanda abubuwan yanzu suka dawo neman kuɗi mafi yawanci, za ka ga abubuwan da ake yanzu ba ana yin su don Allah ne ba, ana yin su ne kawai don kasuwanci. To shi yasa kake ganin yanzu kowa da ya gama ƙawa'idi da ahalari kawai sai ka ga ya buɗe shafi a Facebook ko a TikTok, kawai shi ma ya kama wa'azi, yana cin manyan mutuncin malaman addini, yana cin mutuncin su. Sannan kuma ka ga ko da wani lokaci yana samun mabiya. Domin abin da yasa nake gaya muku haka, yanzu za ka ga duk shafin da ake cin mutunci, to za ka ga mafi yawanci wannan shafin ya fi tara mabiya, domin mutane mafi yawanci yanzu duk inda aka ce za a yi wa'azi a gaya musu gaskiya da gaskiya, za ka ga ba su cika bibiyan wannan shafin ba. Amma inda za su ji wannan malami ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan, wancan ya ci mutuncin wancan, to lallai za ka ga jama'a sun yi dandali a wannan shafin, kuma shi suka bi bibiya ko da wani lokaci. Sunan wani malami na wannan zamani washi mai ɓarota, to lallai a yanzu in dai kana son ka ga jama'a suna bibiyan ka, ko ka yi abu mai kyau ko abu marasa kyau, to lallai ka zamanto mai ɓarota. Matuƙar ka zamanto mai ɓarota, to lallai za ka ga kowa yana bibiyan ka. Wani ma za ka ga ba wai dan Allah dan manzon Allah ne ba, a'a, wani ma maƙiyinka ne. To amma dai saboda kawai dai ka iya zage-zage, sai ga lallai yana bibiyan shafin ka. Yanzu duk masu bibiyan kafafen sada zumunta ya san Murja, ya san G-Fresh, ya san irin Sibili, kuma ire-iren su lallai suna da dama, wanda kowa ya san a kafafen sada zumunta babu wani abu da suke koyarwa in baccin raye da baɗale-baɗale da irin abubuwa wanda ba su dace ba. To amma kuma za ka ga da sun sa bidiyo cikin awa 24 zai shiga ko ina, saboda gashi dai a zahiri abubuwan da suke koya ba abu ne mai kyau ba, wanda ma za ka ga da dama akan samu manya-manyan malaman addini wanda za su fito suna sukan su, inda za ka sun ce lallai irin wa'innan abubuwan da wa'innan matasa suke koyarwa lallai abu ne wanda yake lalata tarbiyya. To amma kuma sai ka ga mutane duk inda ake lalata tarbiyyan a zahiri, nan gurin nan za ka ga suna tarewa. Duk da dai akan samu 'yan fim da dama wanda za ka ga sun fito suna mai da martani cewa lallai su ba ta lalata tarbiyyar kowa, wanda kuma ka ga tarbiyyar shi a lalace, to ka tabbatar lallai dama a lalacen take, amma ba su ne suka lalata mishi ba. Kuma wannan magana da 'yan fim suke faɗa gaskiya ne, domin yanzu shi fim ba dole ba ne sai ka kalle shi yau. In ka ga dama za ka iya kalla, in ko ba ga dama ba za ka iya kalla ba. Musamman yanzu za ka ga akwai mutanenmu da dama wanda kwata-kwata suna da waya amma kuma ba sa kallon fim. Duk da dai an samu shugaban tace fina-finai Abba Almustapha kwanakin baya ya fito ya ce lalle mafi yawanci mutane yanzu rabin su suna sayan waya domin 'yan fim ne, domin kallon fina-finansu, inda kuma a wannan lokaci mutane da dama suka fito suka maida mishi da martani cewa lallai ai yanzu ba kowa ne yake sayan fim ba, ko kuma ba kowa ne ma yake kallon shi ko da a waya ne ba, barantana kuma ya so shi kawo shi gidan shi. Domin yanzu zamanin social media ya riga ya zo, su kansu yan fim lalle sun san social media ya riga ya rage fim ƙarfi, ba irin da ba, wanda da duk irin wannan kallace kallace na kafafen sada zumunta babu dole in dai za a yi kallo, dama fim ne kadai za a iya kalla ko kuma shirye-shirye na gidajen talabijin. To yanzu ko zamani ya riga ya canza, iya kalle-kallen da ke kai a kafafen sada zumunta ba kowa ne ma zai iya bata lokaci ya kalli fim ba. Kuma lalle fim idan aka ci tafiya, in aka ci gaba da tafiya a haka, to watan wata rana karke zai dawo sai dai tarihinsa. Domin yanzu Abubuwa da dama suna fitowa na nishaɗi wanda za a yi kalla a yi dariya, wanda kwata-kwata za ka ga yanzu lalle ba kowa ne ya damu da kallon fim ba, domin yanzu mutane idan ka raba su kashi uku za ka ga kashi biyu sun daina kallon fim, lalle mafi yawanci kashi ɗaya ne ke kallon fim. Domin idan ba ku manta ba, ko shi mai kamfanin Izzar So, wannan shine asalin fina-finai wanda aka fara so ɗorawa a kafafen sada zumunta, wanda kuma jama'a da dama suka san su. To ko shi kwanan nan lalle ya fito ya korafi inda yace lalle 'yan kallon sa sun ragu sama da mutum miliyan 10 wanda suke kallon sa a baya, yanzu kwata-kwata ba sa kallon shirye-shiryen sa, kuma ba wani abu ne kawo ba hada wannan social media da yake yanzu ya haɗe kafafen sada zumunta. Ni na tabbatar yanzu idan da ce lalle za a kulle kafafen sada zumunta, a ce lalle za a koma yin fim irin na da, to ni na tabbatar da yanzu kallace-kallacen fim ɗin lalle zai iya karuwa. Kuma yanzu kaga shi kafafen sada zumunta ba abu ne mai dokoki mai tsari irin na fim ba, wanda yanzu ka kaddara inda ce kafafen sada zumunta nan lalle ba su ba kowa dama buɗe shafi ba, a'a iya yan fim kaɗai ne aka ba su dama lalle su buɗe shafi, wanda kuma dole sai dai in sun ɗora abu za a je a kalla. To ni na tabbatar yanzu yanda ya zama duk duniya lalle idan ka ɗora bidiyo kowa zai iya kalla, to lalle da yan fim cinikin su ya ƙaru da kuma kallon su ya ƙaru 100%. To amma yanzu ku duba ku gani, ko wanda ya fi kowa a shafukan sada zumunta ta ɓangaren YouTube za ku ga lalle ba ɗan fim ba ne ba, lalle shi ma shirye-shiryen sa yake, sai dai kawai a yi kiran shi da fim wanda ya fi kowa makallata. Kuma za ka ga kaga bature ne don da shi kuma dama da turanci kowa zai iya kallon abinka. To yanzu ma za ka ga duk da dai zamani ya riga ya zo, ko da baka jin yaren mutum lalle akwai na'urori da dama wanda za ka amfani da su domin su iya fassara ma lalle yaren mutum, kuma sannan za ka iya ji. To kuma shine amfanin kafafen sada zumunta, wanda da ka ga idan lokacin da ake buga kasa-kasai ne wanda lalle sai an yi kasa lalle daga wannan ƙasa an ɗauke shi zuwa wannan ƙasa, wanda wani lokaci kuma akan hanya za a iya kama ma kayanka. To amma yanzu Allah ya kawo mana sauƙi, ba sai an ɗauki ƙasar ba, a'a daga gidanka zaka saki ƙasar ɗinka lalle ya shiga duk inda kake so a duniya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai lakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon da kuka kalla.
Wannan raddi ne mai muhimmanci jama'a, raddi ne mai muhimmanci, kuma raddi ne ta karatu ta ilimi. Saboda haka jahilai, comment section a buɗe yake, ku yi iya zagin da za ku yi, domin ita raddi ba ruwanta da wai mutum ya girme ka, ya fi ka ilimi, ya fi ka waye, ya fi ka waye. Duk lokacin da wani babban malami duk girmansa ya yi kuskure, kuma kaga kuskuren, to kuma kana da hanyar da za ka bi ka isar masa da saƙon gyara, to ka bi ka isar masa. Sai dai menene ba a yarda da shi ba? Cin mutunci da zage-zage. Zan yi wa Malam Aminu Ibrahim Daurawa raddin gyara, domin naji yana yabo ga wani mushrikin mawaƙi Busiri, wanda kwanaki Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi a cikin karatunsa ya ayyana wannan mushrikin mawaƙi cewar wato ainihin ba malami ba ne, asalinsa wani mawaƙin sarakunan gargajiya ne wanda ya ƙara rayuwansa, jama'a, ya ƙara rayuwansa wajen yabo da kwaram da raraka. Daga baya sai ya tuba. Bayan ya tuba sai ya faɗa hannun malaman sufaye, malaman ɗariƙu. Sai malaman ɗariƙu suka ba shi shawari, to fa wannan waƙe-waƙen da kake, irin ɓarna da abubuwa da kai na kwaram da sauransu da raraka, ka maida wato ainihin akalan yabonka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To sai yayi rubuce-rubucen yabo ga annabi, amma cikin rubuce-rubucensa akwai shirka, guluwi. To Malam Ibrahim Daurawa a wannan bidiyo ya zo yana ƙoƙarin tabbatar da abin da 'yan bidi'a suke ce mana makiya annabi, ko da bai yadda cewa zai tabbatar ba ne, mu ko ni fahimta na maganansa tana ƙarfafan maganan 'yan bidi'a ne cewar mu ba ma ƙaunar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama. Domin maganansa ishara take yi cewa menene, waɗancan su ne masu yabon annabi, mu ba mu yabon annabi. Yanda fa ni nake fahimta, in kuma fahimta na kuskure ne wani zai iya mun gyara, ko ba haka ba? To da ya tashi kawo hujja, ga littafin Busiri nan, wannan ita ne Alburda. Za mu buɗe ta mu karanta baitin da shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya karanta, ya yi bakin ɗin maganansa, ba aya ya kawo ba, ba hadisi ya kawo ba, ya yi bakin ɗinta kan cewa menene, a yi ma Busiri uzuri akan abin da ya yi na wato ainihin kurakurai tunda ya yabi annabi. Wallahi in za ka yi baituka cikin duniya daga sama zuwa ƙasa, bangon farko zuwa bangon ƙarshe, Muddin akwai shirkoki, kalmomi na kafirci a ciki, na rantse da wanda ne yake hannunsa, gwanda baka yi baiti ko ɗaya na yabon annabi ba. Domin shirka, kalmomin kafirci fa jama'a, ba magana ake wai kayi kuskure ba, magana ne na kayi ayyana wasu, ka ba wa annabi, ka mai da annabi Allah. To idan har za a yi wa Busiri uzuri jama'a na cewa ya yi wasu kalmomi ko baituka waɗanda su yake ɗaukan siffa da aikin da siffa ta Allah yana ba wa annabi Muhammad, kafirci kenan. In dai za a yi masa uzuri na cewa ya yi baituti na kafirci, a bar shi a mai uzuri, ai ya yabi annabi. To su ma kiristoci sai a yi musu uzuri domin yabo ne ya kai su ga cewa annabi Isa Allah ne, kamar yadda yabo ya kai Busiri ba wa annabi matsayin Allah, mai da annabi Allah. To ba wai akan wannan zan yi bayani ba jama'a. Akwai baituka da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullah yayi bakin ɗin maganansa da waɗannan baituka, wanda a babi a wato ainihin faslul awwal, fasali na farko, ya kawo wani baiti, to bai fassara ba. Akwai wani baiti ma da ya kawo amma ya fassara. Baitin da ya kawo shine jama'a, ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, domin masu saurare akwai wanda ba sa gane, in dai sun ji larabci sai su ɗauka ko hadisi ko aya. Saboda menene? Ba su je sun zauna a gaban malamai sun karanci alkur'ani ba, sa'annan kuma ba su san hadisan annabi ba, duk da bai fassara baitin ba. Shi yasa na ce to zan masa gyara. Bayan gyaran da masa, gyaran da dan mai shine zan fassara baitin da ya karanta. Ga baitin nan anan jama'a, ga baitin nan kamar yadda kuke gani, kun gansu wannan guda biyu, su biyu. Ya la'imi, ya kai mai zargi na fil hawal, ya la'imi fil hawa, ya kai mai zargi na fil hawa a cikin soyayya, uzriyu, kai min uzuri, ma'ziratan hanzari, wato kai min hanzari matuƙa, kamun uzuri akan abubuwan da yi na shirka fa a ciki. Yake maganan a masa hanzari akan soyayya, yayi shirka wa Allah akan soyayyan annabi. Kai, Allah ya sauke. Sai ya ce minni ilaika, daga gare ka, bi ma'ana zuwa gare ni, kai min hanzari. Wala amsafta, baka yi min adalci ba, bi ma'ana da ka yi min adalci. Ka fahimta? Duk wanda ya ce da ka min adalci, to bi ma'ana baka min adalci ba. Wala amsafta, da ka yi mini adalci, lam talumi, da baka zarge ni ba. Wannan fa shine baitin. Ina fata kun fahimta. Da ka yi masa uzuri, ka yi masa hanzari akan shirka da kafircin da ya yi, da ba a zarge shi an ce jahili ne ba malami ba ne, akwai kafirci da kalmomi na jahilci a cikin waƙansa. Ina fata Sheikh Ali Aminu Dr. Hafizahullah zai gyara wannan, domin abin da ya sa na yi magana shine akwai wasu mawaƙa a ƙasar nan mushrikai, musamman wani wanda ya fi shahara a cikinsu shine Fadar Bege, wanda waƙoƙinsa suna cike da kafirci da shirka. Kai Fadar Bege babu abun da yake cika waƙoƙin Fadar Bege sai shirka da kafirci. Kuma idan har ba mu fito mun faɗa wa al'umma ba, wallahi wataran sai an wayi gari wani malami na sunna ya fito ya yabi Fadar Bege akan wannan shiriri ta shirka da kafirci, wanda har ta kai ga jahilai yan ɗarika suna zuwa gindin kabarinsa suna roƙonsa. To dole mu bayyana gaskiya jama'a, wannan kuskure ne Sheikh Aminu hafizahullah yayi. Muna fata Ubangiji ta'ala ya bashi ikon gyarawa da sauran malaman sunna, ya ƙara mai lafiya da sauran malaman sunna baki ɗaya, ya shirye da mu, ya ba mu ikon fahimtar daidai da aiki da shi. Ni mai magana Yusuf ba malami bane, almajiri kuma ɗan social media. A nan na tsaya. Me yasa na zama almajiri? Ina bibiyan wato ta'alim, ina zuwa ina koyo karatu, ina ɗaukan karatu, ba kuma wai dan lailai na zama malami ba. Alhamdulillah muna da malamai masu da'awa. Gyara kuma dole a yi gyara. La ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la yushqanna Allahu an yab'asa alaikum azabu minkum. Inji annabi, ku yi gyara wa kanku wajen umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, ko Allah ya saukar muku da uquba, ku yi ta roƙonsa ma ya ƙi amsawa. Allah ya datar da mu, ya shirya da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.